Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
In har na ganki ko yaushe murna nake, san kada ki damu, alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki wasu ne zan kula da ke, da sanda kika min nisa ba za na iya komai ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda muka ce Ammi da Anta Amarya sun fito da Ma'u sosai da kayan ɗaki masu kyau, domin gado suka zaɓar mata mai kyau irin royal bed ɗin nan da kuma Italian bed. Bayan kujerunta masu kyau irin na royal chairs, sai kayan kicin ɗinta da dukkan abin da ake buƙata. Hatta kayan dining area sai da suka siyo. Domin Ammi da kanta ta kira Hajiya ta tambaye ta ya yanayin wajen da Asma'u za ta zauna, ita kuma Hajiya ta sanar mata komai. A gidan Aisha aka ajiye kayan tunda Abba ya ce kar su damu a kai can ɗin, inda an tabbatar an sai dukkan abin da ya kamata. Hajiya Iya da Umma ba su san komai ba, hatta mama ma ba su da labarin abin da ke faruwa. Domin Anta Amarya sai dai kawai ta shirya ta fice, bata ce musu komai ba. A cikin kuɗin da Maman Fati ta bayar ne suka siyo buhun fulawa da siga da kuma jarkar man gyaɗa domin yin soye-soye. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bikin Asma'u ya rage saura kwana 4. Hajiya ta kira Ammi da kanta ta sanar da ita sa'an ta Safina na bisa hanya za su kawo kayan lefe. Cike da farin ciki Ammi ta zara mayafi ta leƙa gidan sa Asma'u, ta kira Anta Amarya tana sanar da ita. Guda ta saki tun daga ɗaki har tsakar gida inda Hajiya Iya ke zaune tana hutawa. Lokacin da safe ne ƙarfe 9, tun kafin su tambayi menene, tun kafin ma su tambaye ta tace baki suna tafa daga Bauchi da kayan lefen Asma'u. Umma da ke ɗaki ko leƙowa ba ta yi ba. Mama ce ma ta leƙo tana kallon Anta Amaryar, Hajiya Iya kuwa ko tankawa ba ta yi ba. Baba Lami da Hassatu ne suka fito cike da farin ciki suna tambayar ta me za a girka wa baki. Kicin suka shiga tana sanar da su yayin da Ammi ta koma gida. Aisha ta kira waya tana sanar da ita. Ihu ta buga tana murna. Nan da nan ta ce yanzu nan za ta yi kunun aya da pepper chicken ta taho da shi. Hakika Ammi ta ji daɗi sosai, ta yi mata fatan alkhairi, ta ce sai ta zo. Asma'u bata san wainar da ake toyawa ba saboda tana wurin aiki, kuma babu wanda ya kira ta. Karfe 12:30 bakin Bauchi suka iso. Ta kwatancen da Maman Fati ta yi wa Mamman, ko da suka iso wayar Ammi Anti Safina ta kira kamar yadda Hajiya ta sanar da su. Ita ce ta zo ta yi musu jagora zuwa cikin gidan bayan Mamman da mai gadi sun fara jidar manyan akwatuna suna shiga da su cikin gidan, wanda Anta Amarya ta riga da ta share ko ina ta baza manyan tabarmi a tsakiyar gidan. A nan su Mamman suka dinga jera akwatunan masu launin pink. Umma da ke ɗakin ta jin gudar Anta Amarya ya sa ta fitowa ita da Anti Bilki da Anti Rukayya, sai Faiza wadda ta kira su kamar abin arziki akan su zo yau za a kawo kayan Asma'u. ‘Ya'yan mama kuma Maryam ce kadai ta zo, ba su tsinke da al'amarin ba sai da suka ga an gama jera akwatuna dozin, sannan su Anti Safina da Anti Nafisa suka shigo. Kowace ta yi shiga babu raini, fuskar nan kuma ɗauke da fara'a. Ammi ce da Anti Amarya sai wasu tsirarin makota da Anti Amaryan ta aikawa suka hauye musu sannu da zuwa. Mama ma ta fito tana musu barka da zuwa. Hajiya Iya kam gaishe ta suka yi ta amsa tana bin su da kallo cike da wani yanayi. Umma ko kasa fitowa ta yi, tana daga ƙofar ɗakinta tana faman raba ido, zuciyarta na bugawa. Lokaci ɗaya tana nanata sunan Asma'u a cikin ranta. Anti Bilki da Anti Rukayya ne suka ƙarasa suna yaƙen dole. Faiza ko ta ba Anti Amarya kicin suna kwaso wa baƙi kulolin abinci da abin shan da aka haɗa musu. Su Anti Safina sun zauna kenan sai ga Aisha ta shigo da uwar kula da kuma wani ƙaton jug da wani ƙaton kwando. Ganin har baƙin sun iso, hakan yasa ta zauna tana gaisawa da su Anti Safina da yake sun san juna, cike da fara'a saka amsa gaisuwarta yayin da ta tura musu kwandon gabansu. Anti Safina ce ke faɗin, "Haba, hidimar ai ta yi yawa, tsofayin gida ne domin daga Asma'un har Yaya Baffa duk nasu ne." Su Anti Nafisa ruwa kaɗai suka sha, sannan suka umarci su Anti Amarya da su Ammi su ƙaraso kusa. Na aka fara buɗe akwatuna. Masha Allah kaɗai Ammi da Anti Amarya ke faɗi a yayin da su Anti Bilki da Anti Rukayya suka jike da gumin hassada da mamaki. Akwatuna dozin cike da kayan arziki.
Abin dai sai wanda ya gani. Daga ƙarshe Anti Safina ta buɗe jakarta ta ciro IV da kuma kuɗi ₦100,000 ta miƙa wa Aisha tana faɗin, "Ga katin gayyatar kunan da kuma kuɗin hidimar amarya, in ji ango. Ya ce a yi masa afuwa, bai kawo da wuri ba, bai samu dama ba ne. Yanzu haka sai ana gobe ɗaurin aure ma zai taho." Washe baki Aisha ta yi ta karɓa, ta ma kasa magana. Fa'iza ce ke sakin guda, su Ammi kuwa suna ƙara ɗaga kayan. Abin mamaki, har da mama a cikin masu ɗaga kayan suna yabawa ita da sa'anta amarya. Umma ko na ƙofar ɗakinta tana kallon abin mamaki, babu inda jikinta baya rawa saboda ganin yadda Allah ya maida Asma'u lokaci guda. Hajiya Iyako na gefe tana wurga ido tare da jinjinawa wannan uban dukiya da aka narkowa Asma'u. Aranta tana faɗin, "Lallai wannan mijin na Asma'u da danginsa duka sun taki arziki. Kaya fa sun yi sai san barka." Anta Amarya ta yi guda kamar hancinta zai fita saboda tsabar murna. Da ƙyar Anti Safina suka ci abinci bayan sun idar da sallah. Shi ma ɗin sai da Ammi ta matsa musu. Suna gamawa wajen ƙarfe 2 suka yi haramar tafiya. 20,000 Ammi ta ɗauko ta basu, amma ƙememe suka ƙi karɓa. Ganin sun ƙi karɓa ne aka sanya musu toye-toyen da aka yi musu a mota suka tafi da shi bayan sun jaddada gaisuwarsu zuwa ga Asma'u amarya. Bayan sun fito ne sa'an ta amarya suka rako su, suke shaida musu gobe mota za ta zo ta kwashi kaya da masu jere. Abin ya yi wa Sami daɗi sosai, ko bayan tafiyar su ma makota ke shigowa sosai ganin kaya. Ita ko Anta Amarya ba ta gajiya, buɗewa mutane take yi cike da farin ciki. Umma dai da 'ya'yanta ɗaki suka sulale, zuciyoyinsu cike da baƙin ciki. A yayin da Faiza da Aisha suka karɓi makullin ɗakin Asma'u suka shiga suka zauna suna hira suna kallon rantsatsin katunan bikin Asma'u waɗanda su kansu duniya ne. Abba ya riga Asma'u dawowa. Ko da ya dawo, dama tuna ta amarya ta sanya an kwashe akwatunan an shiga da su falonsa. Yana shiga ya ci karo da su. Ko da ya samu labarin kayan auren Asma'u ne, fuskarsa cika ta yi da annuri da farin ciki. Ya yi ta sakawa Asma'u albarka yana faɗin wani jinkirin alkhairi ne. Asma'u bata shigo gida ba sai ƙarfe 6 da wani abu. Ta yi mamakin ganin Aisha da Fa'iza, amma mamakin ta ya shanye lokacin da Aisha ta miƙa mata katin biki da kuɗin hannunta tare da sanar da ita cewa ɗazun nan sa Anti Safina suka tafi sun kawo mata lefe. Cike da mamaki ta zaro ido lokaci ɗaya tana bin sunanta da na Abdallah da ke jere a jikin katin da kallo. Kuɗin da Aisha ta bata ta sake bi da kallo tana mamakin yadda abubuwa suke zuwar mata ba tare da ta yi tsammani ba. Bata samu ganin lefen nata ba sai da Aisha suka tafi bayan ta cewa Aisha ta tafi da kuɗin ta ajiye a wurinta. Bata yi gardama ba kuwa ta ce to. Da farko ma har da katunan Ma'u ta so bata, amma ta ki karɓa, kawai ta ɗebi guda 50 ta barwa Asma'u 50 saboda rabon 'yan asibitin su da 'yan gida. Fahar ne ya zo ya ɗauki Aisha bayan sun tsaida magana akan gobe Ma'un za ta je gidan su Aisha su tattauna tunda a goben aikin dare za ta yi. Asma'u na ɗigar da hawaye lokacin da ta ga lefanta wanda aka kashe tarin dukiya wai da sunan nata. A da ba ta ma tunanin lefe, ita kawai fatanta Allah ya kawo mata miji ko da ba shi da shi, ya aure ta ya rufa mata asiri. Sai gashi Allah ya daraja ta ya kuma ɗaukaka aurenta fiye da na kowace mace a cikin gidansu. Lallai Allah ne abun godiya. Ranar Asma'u kwana ta yi tana sallah tana miƙa godiyarta ga Allah tare da addu'ar Allah ya sa wannan karan ta tabbata amaryar gaske ba ta bogi ba kamar yadda yake faruwa a can baya. Tun a daren Anta Amarya ta sanar da su Umma gobe za a je Bauchi jeran Asma'u, duk mai son zuwa ƙofa a buɗe take. Umma dai ko fitowa bata yi ba, mama ta ce za ta je. Anta Amarya ta ce Allah ya kai mu. Washe gari kuwa tun wajen ƙarfe 10 direban da zai ɗauki kaya ya iso shi da Mamman wanda shi kuma zai ɗauki mutane. Lokacin tuni sa'an ta amarya sun shirya har da mama. Motar kayan Ammi ta shiga zuwa gidan Aisha aka kwaso kayanta na can gidan har da wanda take siya tana tari da kuɗin albashinta. Bayan sun dawo, Ammi ta fito da sauran da ke gidan har da su kayan gara da komai. Umma kuwa sai da Hajiya Iya ta yi mata fada sannan ta shirya ta ce za ta bi su. Baki suka saki suna mamakin wai duk yaushe aka yi wannan siyayyar. Ba su gama mamaki ba suka ga ana fito da bokitai na roba manya-manya har guda 10. Jerin kayan fulawa kenan da aka sassoya. Mota sai da ta cika sosai sannan suka fara yin gaba. Abba na ƙofar gida lokacin bai fita ba. Ita ko Ma'u tun safe ta tafi gidan Aisha ta tafi da kayan aikinta domin daga can za ta wuce asibiti. Mama da Umma sai Anta Amarya da Ammi su ne suka shiga motar Mamman ya ja su suka bar ƙofar gidan, Abba yana musu a dawo lafiya. Duk da motar kaya ma ta riga su isa, nan suka iske su Anti Safina da Anti Zainab da ta zo jiya. Sun zo musu da abinci.
Sai kuma maza waɗanda za su yi kafe-kafe da kuma sanya kujeru, tunda abin na kamfani ne. Su kuma sai su ji da shirya kicin da sauran abin da ba a rasa ba. Sun samu tarba sosai, sai da suka yi sallah sannan suka ci abinci mai rai da lafiya. Farar shinkafa ce da miyar tumatir wacce ta ji kaji, sai pepper meat da salad, sai lemuka da kuma zoɓo. Dukkaninsu sun yaba gidan Ma'u, hatta Umma ta yaba gidan domin kaf 'ya'yanta babu wacce ta kama kafar Ma'u. Har gwara ma Rabi'a, mijinta na da rufin asiri. Suna gama cin abinci suka miƙe suka fara aiki, kicin suka fara kimtsawa. Dama tuni masu haɗa gadaje sun riga sun gama nasu. Kafin lasar sun gama gyara ko'ina, na fanta amarya da sa'an ta Safina aka shiga yin bidiyo ta ko'ina. Umma ko tana gefe daga baya, a muzance take saboda abubuwan da bata taɓa zato ba. Mama ko dama kun san ba a gane me ke cikin ranta, amma ta saki jiki kamar ba ita ba. Bayan sun kammala kulle gidan suka yi, Mamman ya kwashe su sai gidan Professor, wanda shine karan farko haɗuwar Umma da Maman Fati tun bayan barinta gidan. Umma ta jinjina wa dukiya irin ta Prof. Ta kuma tabbatar daga Habiba har ‘yarta sun yi gaba sosai ganin irin makeken gidan da Maman Fati ke ciki. Nan ma sun samu tarba ta musamman. Hajiya da Maman Fati sai haba-haba suke da su. Umma da Mama bin Maman Fati kawai suke da kallo. Ga su Muhammad da Fati suna wasan su, wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci yaran suna cikin jin daɗi da ingantacciyar rayuwa. Sallar la'asar kaɗai suka yi, wannan karan ba Mamman bane ya koma da su. Motar haya aka samo musu suka shiga suka koma Dutse cike da labarin abin da ya faru a Bauchi. Umma ko tana rawar baki take ba wa Hajiya Iya labarin irin daular da ta ga Habiba a ciki. Abin da bai wa Hajiya Iya daɗi ba, domin ta so yadda ta fidda Habiba daga gidan Ladan, to rayuwarta ta tagayyara. Sai dai ta manta Allah ne mai komai, kuma dama wani hannun ga Allah baiwa ne. Tun a ranar Umma ta dinga kiran 'ya'yanta a waya tana tsegunta musu. Sa'an ta Bilki sun jinjina lamarin sosai. An tara kayya ko cewa ta yi ba girin girin ba dai ta yi mai. Fa'iza ko babu wanda ke takanta, domin babu wanda ya isa ya raba ta da Asma'u. Umma ta yi dukan ta yi faɗan, amma daga banza. Tun suna 'yan matanci kafin su kawo yanzu. Rabia ko tana Jigawa, amma ta ce sai ta zo ta ba wa idanta abincin wannan daular da aka ce an kawo wa Asma'u, wacce suke tunanin har abada ba za ta kai wannan matsayi ba. Ita kuwa Asma'u ranar da ta yi night duty ta raba wa duka abokan aikinta katin ɗaurin aure, har da manyan likitoci da ma'aikatan wajen da suka saba, kuma ta yi sallama da su domin gobe ne ɗaurin aure. Sun ji babu daɗi sosai. Sista Bahijja da suka saba har da koka, ita kanta Asma'un ta koka ko domin yadda take son aikinta, amma jin daɗin ta ɗaya da Hajiya ta sanar da ita cewa Malam ya ce zai yi mata cuku-cuku a mai da ita babban asibitin su na Bauchi. Daga nan bata koma gida ba, gidan Aisha ta koma saboda anan ne suke tsara komai ita da Fa'iza, tunda ba ƙawaye gare ta ba. A nan gidan Aisha ne aka yi musu ƙunshi har da Fa'iza. Sai da dare sannan ya dawo da su gidan sa Asma'u har da Aishan. A nan gidan sa Ammi a nan za su kwana. Abinci kuma Aisha ta bayar a yi musu ne, duk da Asma'u ba ta yi gayya ba, amma Aisha ta yi saboda ta gayyato musu 'yan makarantarsu na boko da na Islamiyya. Kowa ya ji labarin Asmi Ladan za ta yi aure sai ya yi murna kuma ya yi alkawarin zai zo, duk da yawancinsu sun daɗe da yin aure. A nan Asma'u ta iske dangin mamarta daga Bauchi sun zo, fadawa jikin gwaggwajin mai ta yi tana murna don ba ta yi zaton zuwansu ba. Gidan Ammi suka sauka suna ta aikin wanke kayan miya domin a nan ne za su yi nasu bikin. Da ta shiga cikin gidansu kuwa dangin Abba ne da su Umma da Mama da 'ya'yansu. Cike da fara'a take gaishe su, ranar ma sai da Hajiya Iya ta yaɓa mata magana, wai tana amarya sai shayin yawo, saboda an saba ba za a iya bari ba, ita dai bata ce mata komai ba. Ɗakin Anta Amarya ta shiga ta ɗau abin da za ta ɗauka, saboda tun shekaran jiya ta kwashe dukkan abubuwanta masu amfani daga ɗakinta, domin Hajiya Iya tana ta bala'in ta ƙi kwashe kayanta, ko zaman gidan ne bai ishe ta ba. Nan ta fice, ‘'yan uwan sa'an ta amarya na ta tsokanar ta, su ma suna ta faman nasu aikin. Tana komawa gidan Ammi, gwaggwajin mai ta ja ta ƙuryar ɗaki, ta ba ta kaza a kula wacce ta sha haɗin magani, sai wani ruwan tsumi a jarka, nan ma ta ce ta shanye shi. Karɓa ta yi tana tura baki, Aisha kuwa sai dariya suke mata. A ɓangaren Abba kuwa tun da daddare ya saka aka share masa farfajiyar gidan da waje. Washe gari tun safe masu rumfuna suka zo suka saka a ko'ina saboda rana, tunda ɗaurin auren na ƙarfe 1 ne.
Shi ma a nasa ɓangaren ya yi gayya sosai, domin kuwa kati ya buga ya yi rabo kamar yadda yake yi a sauran 'ya'yansa. A ɓangaren Abdallah ma ana yi gobe ɗaurin aure ya isa Bauchi da yamma. Jirgi ya biyo, Yusuf ya je ya ɗauko shi daga filin jirgi, domin tun safe ya zo shi da Hanni da kuma yara. Ko da ya je ɗauko shi, fuskar Abdallah babu fara'a, saboda kafin tahowarsa tunda Wasila ta ji ya sanar da ita zai taho Bauchi, hauka ne kaɗai bata yi ba. Haka ta riƙe shi tana kuka, wai ba zai tafi ya barta ba sai ta biyo shi. Shi kuma ya ce ba za ta bi shi ba. Har harabar gidan ta bi shi tana riko shi. Ya yi lallashin duniya amma Wasila ta ƙi jin maganarsa. Balle ta sake shi. Shi kuma ransa ya yi mummunan ɓaci, kawai ya kwashe ta da mari. Marin da ya girgiza Wasila da ma'aikatan gidan har da sa Jamila. Nan take Wasila ta faɗa farfajiyar gidan, fuskar ta dafa da hannunta. Har Emeka ya fice da shi zuwa airport bata dawo hayyacinta ba. Domin a da ta zata mafarki take yi, sai daga baya ta fahimci gaskiya ne. Kururuwa ta saki tana ihu tana danna ashariya, hannunta bisa kanta. Jamila da Hafsat da suke farfajiyar gidan suna kallon abin da ke faruwa tun lokacin da Abdullah ya kwashe Wasilan da mari. Su suka riƙo Wasilan tana wani fusge-fusgen ƙarya suke yi. Su ne suka shiga da ita ciki. Ai saboda tashin hankali da baƙin ciki, gyalanta kaɗai ta ɗauka sai wayarta da jakarta ta fice tana ƙwala wa Samuel kira. Yana zuwa ta warga masa makulli ta ce da shi Bidda za su je. Ko kafin su Jamila su fito sun fice daga harabar gidan. Dafe kai suka yi suma, jikinsu ya yi sanyi, domin tunda suke ko tsawa ba su taɓa gani Abdullah ya yi wa Anti Wasila ba. Gaskiya abin da tsoro. Akwai yiwuwar iyayensa sun tashi tsaye sosai a kansa. Abdullah kuwa bai san lokacin da ya kashe Wasila da mari ba saboda haushin da ta bashi. Gashi baya son shaida mata komai, ita kuma tana ikirarin sai ta bi shi. Babu wanda ya sanarwa cewa iyayensa za su yi masa aure sai Paulina, wacce damuwar da ta ga ya shiga ne ta matsa masa sai da ya gaya mata, saboda Paulina mace ce da ta san kan Abdullah fiye da Wasila. Idan ta gan shi cikin damuwa, ta san hanyar da za ta sa shi ya sauko. Lokacin da yake sanarwa Paulina ga abin da ke faruwa, ta yi murna sosai, har sai da murnar hakan ya bayyana akan fuskarta. Tana tuna maganar da boka ya sanar da ita, wanda ya ce mata akwai wacce za ta ceto Abdullah, za ta shigo rayuwarsa babu daɗewa. Ita ta dinga ƙara wa Abdullah ƙarfin gwiwa ya yi biyayya ga iyayensa. Abin ya ba shi mamaki sosai, ganin Paulina ‘yar bariki ce, amma ta san darajar iyaye. Daga ƙarshe ɗaure mata yayi waya kan ba ta kishinsa, da ƙyar ta samu ta lallashe shi ya haƙura. Amma a ƙasar ranta daɗi take ji ƙarshen Wasila ya kusa zuwa. Ko kafin ya wuce filin jirgi sai da ya biya wajenta suka yi sallama. Don har da koke-kokenta na shagwaba kafin ya tafi, duk da ta ga ran shi a ɓace, ta san kuma hakan baya rasa nasaba da Wasila, domin bala'in matar ya wuce duk yadda mutane ke tsammani. Su macen gidan su Abdallan ya cika da 'yan biki, ran Abdallah duk ba a sake yake ba, amma ya yi ƙoƙarin basarwa saboda Hajiya da ƙannansa da sa Anti Safina da suka yanyame shi a sashen malam, kuma ga dukkan alamu sun ji daɗin zuwansa. Sanin baya son hayaniya ya sanya Yusuf ya ɗauke shi suka fita gari, tunda malam shi ma ya fita da yamma. Akan zai je su yi magana da wani abokinsa, sai dare sannan suka dawo. Ganin gidan ya rikice ya sanya suka shige sashen malam ɗin ta ƙofar waje. Cikin bedroom ɗin da Yusuf da Abdullah suka saba sauka nan suka shiga. Kwanciya Abdullah yayi yana sakin tsaki kamar wanda aka yi wa dole. Yusuf bai damu da shi ba sanin halinsa. Wata babbar leda ya ɗauko ya fito musu da ɗinkin da ya yi musu anko kala uku wanda za su saka a gobe ɗaurin aure. Hakika ɗinkunan sun yi kyau har da masu babbar riga a ciki da kuma hula zanna bukar. Komai iri ɗaya za su sanya. Sannan Yusuf ɗin ya siyo musu agogo da takalmi shi da Abdallah. Ko da Yusuf ɗin yake nuna masa da ƙyar ya iya furta sun yi kyau, daga haka ya mai da kansa kan filo yana rintsa ido. Haka kurum idan ya tuna gobe za a ɗaura masa aure da wata matar sai ya ji wani iri. Gefe ɗaya na zuciyarsa na hasko masa kamannin Asma'u, duk da ya mata kallon ne na lokaci ɗaya, amma kuma zuciyarsa ta kasa manta yanayin yarinyar da surar da Allah ya bata. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kyawun magana wasu na al'adunta ne, ko ɗan ƙanƙani ba ta fushi tsarin.